Kwankwaso bai taɓa yin wata 2 bai zo ya yi wa Ganduje zagin alatsi na uwar mai ƙarya ba.
Audu tsiya tsiya mai gidansa me bai faɗa ba, cewa ko da tsiya ko da uwar tsiya sai sun koma, cewa kada Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye irin alkaba'ira da waɗannan mutane suke da a Saudiya suke da tun an yanke musu haddi.
Shago sama da 10,000 aka rushe a wannan gurin, wanda yake ba ƙaramar masifa aka jefa mutanen jihar Kano, wanda mutum yana miliyoniya miliyoniya a rana ɗaya.
Mai wanda suka sayi filin masallacin Idi bacin injiniya Abba Kabiru ya ɗaure su a duniya, wallahi sai shari'a da Allah. Mai sauraron, sunana Aminu Abdullahi, wanda aka fi sani da Alhaji Warkan, ɗan Kwankwasiya wanda ba shi da jam'iyya.
A masu gani da sauraro, kamar yadda aka sani, sunana Comrade Muhammad Tasu ɗan baban Gawuna, cikakken ɗan jam'iyyar APC daga ƙasa har sama.
Al'ummar jihar Kano sun fito ranar 18 ga watan Maris suka zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓin Kanawa, suka tsaya tsayin daka, mutane suka turo 'yan daba, aka turo marasa mutunci domin su tabbatar da cewa an yi compromising ɗin wannan lokacin. Da duba da yadda Allah subhanahu wata'ala ya azurta jihar Kano da kwamishinan 'yan sanda mai hankali da dukkanin sauran security agency, duba da abin da ya faru a 2019, suka tsaya tsayin daka suka tabbatar da cewa al'umma sun zaɓi abin da suke so. Tun daga wannan lokaci bacin an yi zaɓe, an yi zaɓe babu kuɗi, babu abubuwa, mutanen da sun fito da taliya, sun fito da atamfa, sun fito dukkanin abin da su fito da su. Kuma Allah ya kawo mana wa inna jundana lahumul ghalibun, rundunar Allah ta zo ta ba mu kariya, ta ba mu kwaba. Allah subhanahu wataala ya sa aka yi zaɓe aka gama lafiya. Suka zo suka ce bara a rantsar, bara Abba, bara a bashi certificate ba, aka bashi certificate. Suka ce bara a rantsar da Abba ba, aka ja rantsar da Abba. Suka dinga cewa kantoma kantoma. Yau dai Abba shi ke mulkin jihar Kano. Kuma muna ganin cewa a wannan yanayi da ake fama a cikin jihar Kano, ba wanda dan kishin jihar Kano wanda zai goye bayan mulkin APC da Ganduje. Ai mun ga abin da suka yi shekara 8 ɗin Ganduje, me aka yi? Da na sani muka irga riba, muka irga asara. So muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, yanda ya kawar da su a wannan lokacin zaɓe, Allah zai kawar da su a kotu.
Ko idan Warkar ka kalla ka san ƙarya yake. Duk wayannan abubuwan da yake faɗa yana faɗa ne. Don haka daga irin shimfiɗar da Warkal yayi zaka tabbatar da cewa a cikin bala'i suke. Tunda ni da na tashi zan gabatar da kaina ta ne ɗan jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Daga gabatarwar Warkar zaka san suna cikin masifa. Kuma tun kafin zaɓe, daga ganin kura an ce za ta ci mutum. Yanayin yadda duk wani mutumin arziki da ke jihar Kano baya tare da wancan tsarin. Duk wani malami da ya san abin da yake baya tare da wancan tsarin. Saboda tsari ne na cin mutuncin malamai, tsari ne na cin mutuncin mutane masu daraja. In ka ji an ce ga wani gogaggen kasurgumin ɗan daba a jihar Kano, zaka ji ɗan wancan layi ne nasu. So da haka tun daga wannan shimfiɗa suka zo suka yi abin da suka yi, suka yi amfani, aka samu wani mutum kawo ƙuri'un bogi, suka daddangwale ta, suka zo suka dinga cusa mana, wanda yake mu alhamdulillah ko iya haka ya tabbatar da dattaku irin na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana gwamnan jihar Kano, ya ce da ai tashin hankali gara mu je mu ja gefe mu addu'a mu abin da muka yi. Haka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a kafafe ko da yaushe ka keɓance da shi, abin da yake cewa Allah ya riga ya yi tsarinsa. Wallahi sai a yanzu nake ganin maganganun Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yanda ka san wata ishara daga sama, da yake cewa abin da Allah ya zai yi sai an yi. Suka yi ƙoƙarin su suka danna mana ƙuri'u, suka yi cushe, suka yi cinkushe, suka yi zaluncin da suka yi. Da yake Allah baya bacci, Allah Ubangiji yana sane da ku. Kuma da haka nake so in ƙara tabbatar wa da al'umma ɓangaren shari'a a Najeriya wallahi sai san barka, babu abin da za mu ce sai dai alhamdulillah. Dan da a ce tun farar fari ana irin wannan abubuwan a ɓangaren shari'a, ana tsayawa a tsage gaskiya da gaskiya, a ce kawo hujja, da me muka kada su a kotu ne? Hujjoji ne muka dinga kawowa sai da aka ce sun isa. So ka gaya mun wacce hujja suka iya gabatarwa da kotu? Kai da kace ka ci zaɓe kana da gaskiya, a ce hujja kwakwara ƙwaya ɗaya ta gagara ka gabatar da ita a gaban kotu da hankali a nan gurin, kuma ka zo ka ce wai kai an cuce ka. Aka zo aka yi abin nan a tribunal, kuka tafi appeal, daga ƙarshe ma kotun appeal haƙuri ta ba mu, ta ce an cutar da mu na rashin tabbatar da wannan mutumin ba ɗan jam'iyyar da take da yake wakilta ba ne. So don haka ko jam'iyya ba da ita, mara jam'iyya ne shi fa yanzu ya furta maka, ya ce ba sa wa jam'iyya biyayya. Abin da ya ce shi ɗan Kwankwasiya ne, ɗan ƙungiya ne shi. To ni wace tun daga irin shimfiɗar da ya ma ya tabbatar maka da tsarin ɗan Kwankwasiya bai ɗaya jam'iyya goyon baya ba, ya tabbatar wa da jama'ar Kano cewa wallahi wallahi ba su da jam'iyya. Wannan zargin da ake yi ya tabbatar wa da duniya shi kansa gwamnan ba shi da jam'iyya, tun da gashi ya fito ya furta hakan.
Kowace jam'iyya tana da wakilanta a wannan guri.
Na'am.
Ina wakilanku suke har aka zuba muku waɗannan ƙuri'u?
So bara mu baka wani misali. Alhamdulillah ka kani kan gaba. Muna da 'yan sanda, muna da sojoji, muna da civil defense da sauran ƙungiyoyin kare kai.
Amma ake ta'addanci. Amma a cikin kasuwa, a gaban mai kaya, in Allah ya ba ɓarawo nasara, zai sace maka abu. A kasuwa a ɗimbin jama'a za a samu ɓarawo ya lallaba ya sace ma abu. So da haka satan mutanen nan tafi ƙarfin su. Magana fa ake ana zargin su da sun sace wa alƙali ma littafi. Section 17 suka sace saboda kar a gabatar da alƙalanci, saboda mu zargin da muke musu, sun ƙware dama wajen cika hannu da kayan mutane. Haka suka je suka yi wannan almundahana.
Wanda ya san zaɓe, zaɓen na abin da aka yi, an yi amfani da BVAS. Kafin ma mutum ya je ya kaɗa ƙuri'a, sai BVAS ta tantance, sannan za a ba shi dama. Sai mutum uku ma sun mai screening. Duk suna ina waɗannan mutanen lokacin da aka ce wani ya je ya sa ƙuri'a? Magana ake sai shirya abin da suka shirya. Idan ka duba lokacin da aka ɗau certificate sanar da zaɓen ma, mun fita ƙarfe 4 dare, mun fita ƙarfe 6 na dare, 6, 5 na asuba. Mutumin nan ya ce a je a za a zo a yi kaza, a zo a kaza. Bayan da zai zo saki wannan zaɓen, saboda Allah subhanahu wataala in yi so ya karɓa maka haƙƙinka, zai kwata ya fuska cewa ya fa wata zullu wata izi, yana ƙwace mulki a hannun wanda ya so, ya danka a hannun wanda ya so. Dan kai abin da kai a kotun duniya, akwai kotun lahira. Magana ake kotun Supreme Court. Injiniya Abba Kabiru Yusuf an kada shi a tribunal ya
Amma kafin ka je, ce wai kun cucusa
A ina aka cusa ƙuri'a? Su suke da 'yan daba. Audu tsiya tsiya mai gidansa me bai faɗa ba, cewa ko da tsiya ko da uwar tsiya sai sun koma. Cewa ya kada Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye irin alkaba'ira da waɗannan mutane suke da a Saudiya suke da an yanke masa hadi. Allah subhanahu wata'ala ya kunyata su da su da shugaban ƙasar nasu, tsohon shugaban ƙasa wanda ya zalunci al'ummar Najeriya, da kai shi fito ce a zaɓi wannan mutumin. Aka tambaye shi wani quality da quantity ne wanda zaka ce a zaɓi wannan mutumin. Da kashe har wanda ya recommend din shi, ba su da kayan alkhairin da za su fito su ga al'ummar jihar ta zaɓe su. Al'ummar jihar Kano suka fito suka zaɓi jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, suka zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf, aka kaɗa mai ƙuri'a, suka kasa suka tsare. Waɗannan mutanen suka ɗebo rundunar 'yan daba, su suke da sojoji, su suke da 'yan sanda, su suke da INEC, amma Allah duk ya tattara sai ya musu wadan manal akare, ya daƙile mana su. Allah subhanahu wataala ya sanar da namu. Suka da suka yi abin da aka yi a tribunal, aka zo aka sanar da su. Mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya appealing, aka je court of appeal, aka zo aka yi san rai wai cewa Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba dan jam'iyya ba ne ba. Dama magana ake ta Najeriya, na faɗa maka a Najeriya everything is possible. Kowa ya ga mulkin mutanen nan, asibitai an siyar, makabartu an siyar, tituna ba a gyara, yara ba a kai makarantu. Duk girman mulkin Ganduje na shekara 8, baka taɓa ganin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya je asibitin Murtala ko asibitin Nasarawa domin ya duba ya ga ya mutane suke ciki ba. Nan asibitin Murtala, mata yar jihar Kano ta fito da ɗanta za ta je ta abin da ta haifa ya mutu, ita ta mutu, babu wanda aka kora, babu wani panel da aka yi. Ya ilahi, irin waɗannan mutanen kuke so su yi jihar Kano. A nan asibitin Nasarawa, asibitin da yake kusan na private kusan na gwamnati, suka je suka sata generator suka siyar. Asibitin Nasarawa da ke cikin jihar, ina za ga ɗan garuwa? Haka za ka fito sai ka je Kurna ko ka shiga Rijiyar Lemu ko ka tafi Hotoro, za ka ga ɗan garuwa, ka ce siyo ruwa sannan ka asibitin Nasara domin a kula da marasa lafiya. Waɗannan mutane sun ce su jihar Kano shekara 8 Ganduje babu aji sun guda ɗaya wanda Ganduje na renovating. Kwankwaso ya yi aikin alkhairi gudun Injiniya Abba Kabiru Yusuf, amma mutanen nan sankalin su ya tashi saboda burin su dawo musu da guri su gaba da yayyanka su sai da makabartu, su zo su yi rashin daraja, ayan mutane suna shaye-shaye. Ka duba gani ka mutanen su tafi, baka isa ka zaga garin nan kana waya sai an sace ka. Da muka zo muka ƙoƙari yaran muka yi arranging din su, muka samu musu da ingantaccen rayuwa. Mun gina makarantu guda 26 a across Kano State, wanda in yaro ya JAMB bai meet up da Bayero University ba, zai samu wanda zai samu Poly. In bai samu Poly ba, zai samu Northwest. In bai samu Northwest ba, zai samu KUST Wudil. Duk da haka sai da muka tsaya tsayin daka muka tabbatar da cewa mun gina college of college, college, college portfolio, kusan portfolio local government. Sai da muka gyara primary guda 1250, sai da muka gina junior secondary school guda 250, sai da muka yi Governors College, muka yi First Lady, muka gyara makarantun jihar Kano, muka saita kuma muka danka a hannun APC. Suka zo suka hargitsa komai, suka bi da yamin yan shaye-shaye. Shin irin wannan abin kake so a da a ci gaba da yi? So bijali Mustafa Rasulullahi, Allah subhanahu wata'ala na kishin al'umma jihar Kano, saboda Kano garin manzon Allah ne, garin masoyan manzon Allah ne. Bayan da za a ɗauki al'umma jihar Kano a danka a hannun APC, don wannan APC da ka sama ƙasar da babu alkhairi a cikin su, da ka zuwan su sun hargitsa sama, amma ka duba Kano ta sai ta ko ina yaro kana yawo. To wannan tsarin muka ɗauka.
Ko baka ji suka ce shigowar ku ke da wuya kuka fara rusau ba?
Mun rushe din ai alƙawari muka, Injiniya Abba Kabiru Yusuf bin garkuwa ba. Tun 2018 muke cewa in Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama, duk inda aka ce na al'ummar jihar Kano sai an da shi. Basic fundamental purpose of every government shine protection life and properties. Wannan guraren dukiyar al'ummar jihar Kano ne, filin Idi. Makarantun nan da suka siyar, yara kana karatu, mu lokacin da muka karatu ko kasuwa baka ne a gindin makaranta, amma sun ce fanar yaro yana karatu ana hayaniya a kasuwa. Asibitai ka je ka ga su Murtala Suya sun siyar, ba ventilation, babu komai. So alƙawarin da Injiniya Abba Kabiru ya faɗa, duk inda aka siyar sai an karɓo shi, kuma an karɓo shi, kuma wannan shine cikar ɗan adam.
Wai Warkal, ba ku kuka fara sayar da gurare a jihar Kano ba?
Sai ka faɗi inda muka siyar, ka faɗi inda muka siyar.
Daga Ƙofar Famfo zuwa Kabuga.
Bari in gaya maka abin da baka sani ba.
Daga ƙofar famfo zuwa ƙofar tun zamanin Barbushe dama akwai mutane da suke zama a gindin Badala. A lokacin da muka zo aka yi modernizing din Badala, tun da dama a gurin suke, sai aka compensating ɗinsu saboda gurin iyayensu ne. Da haka ba yanka muka yi muka sayar ba. In kuma mun yanka mun sayar, sai su faɗi wanda ya siya, ko wanda ya siya ya zo ya ce ga aron wanda ya siya. Su ba su iya tsari ba, sun yayyanka gurare sun siyar.
Ba za a ce duk abin da aka yi da Kwankwas da Ganduje aka yi a gwamnatin ku ba?
Da ai ƙwarai ko da gaske, mun aikin alkhairin da muka yi da Ganduje ƙwarai da gaske, kuma mun yi laifi da Ganduje muka yi. Ai ni ban taɓa cewa Ganduje ba shi da problem ba. Gwamnatin APC ne ji, mu kuma aikin da muka yi shi a ƙarƙashin gwamnatin PDP.
Abin da kuka yi ba shi zai dora a kai ba?
Ai ba ɗora ya ba. Waɗannan su honorable Dabarau, su Audu Tsiya Tsiya, su waɗannan da su sun kyauta zai abin arziki. Ai ranar da Allah subhanahu wata'ala ya baka wazirai irin waɗannan ƴan maka maka, ƴan tafka tafka, ƴan fasa fasa sharuwan kai, you didn't expect anything good from that government. Shi sa muke ƙoƙari yanzu Kano ta setu. Allah subhanahu wata'ala ya azurta Injiniya Abba Yusuf da wazirai na gari, amma su dan baba sun ce sam.
Dan baba yana da abin cewa.
Ai daga inda ake wannan magana ga baki ɗayan ku sai zazzare ido kuke, saboda yadda kuka ji Warkal ya baje hajar ƙarya iyayenta. Saboda in kana neman ɗan son zuciya a siyasa ka samu ɗan Kwankwasiya, ka gama samu. Yanzu dan Allah dan Annabi, gwamnatin da ta zo a kwana 4 ta zalunci al'ummar jihar Kano zaluncin da nan da shekara 50 ba za a manta da shi ba. Akwai mutanen da sun kai shekara 50 suna neman arzikinsu, ka zo dare ɗaya ka mai da su talakawa, ka mai da su fakirai. Yanzu nan bayan ka idan ka je, shago sama da 10,000 aka rushe a wannan gurin, wanda yake ba karamar masifa aka jefa mutanen jihar Kano wanda
Ka ji propaganda.
Dan baba.
Da ake yi, ko ba ka da imani, ba musulmi ba ne kai, wallahi tallahi in ka ga wayannan mutanen da aka rushe wa shagon su, aka yabe su, mutane mutum yana miloniya miloniya a rana ɗaya.
Wai Warkal, me yasa shi kukan ne?
To ka san duk dukiyar da aka tara ta haram, to daman a haram take karewa.
Wallahi ba ku da daraja.
Lokacin da mai
A haka ka ji abin da yake kira, ka je ka gaya wa iyalan wayanda aka zo aka yi wa fashi, aka zo aka rushe musu wannan gurin.
Amma dan baba
Kai baka san mutuncin dukiya ba, ina ka tashi kai kaga an ga damu da muka tashi muka nema da wahala, mun san da ake neman kuɗi a duniya.
Wanda ya
Mutanen da suka ba aka rushe su.
Wai abin tambaya, dan baba, ina aka sa kuɗaɗen da aka sayar da waɗannan gurare?
Ka je ka duba arne. Arne, ka je ka duba arne, arne ne ya kalli musulmi ya ce wai musulmi ne wannan annobar, ya wannan bala'in, ya cutar da al'umma a wannan jiha ta musulunci. Arne ya kalle ka ya gaya ma magana, abu ya zubar da mutuncin musulunci da tausayawa da addinin musulunci yake da shi. A wayannan kwana a bar wayannan mutane su ci gaba da wannan gillin da muguntar da hasada da bakin ciki da kyashi a cikin wannan gwamnatin, sai da kotu ta sako ku a gaba za ku zo kuna aiki irin na Rufa'i, da aikin da Abba yake da wanda Rufa'i yake faɗa na ba da gangaliyar, wallahi ba shi da bambanci.
Wai dan baba, kuɗaɗen da aka sayar da waɗannan gurare ne aka yi wa al'ummar jihar Kano?
Wallahi ba shi da Ka je ka tambayi tsari yadda aka sayar da wayannan gurare. Gurin da kuke magana masarauta, ka je ka tambaya, masarauta ce ta rubuto wa gwamna cewa tana buƙatar ta saida, har ka zo ka ce wai an rushe. Wallahi tallahi Warkal abokina ne kai, ina baka shawara kada gigin kyamara da san ka burge wayannan marasa darajar iyaye gidan naka ya sa a dinga kafa maka kyamara kana gaya wa duniya wai an yi daidai da aka rushe wannan gurin. Anya kai da kashin musulunci ko a cikin zuciyarka?
To To tun da ya zancen musulunci, ko kai ne aka ware guri aka ce wannan gurin an ɗauka an baka ya zama naka, a lokacin da wani mara daraja ya zo ya ɗauka wannan gurin, ta'addanci kamata ya kai shi kotu.
Ka zo kai wannan magana.
Guri ne aka ce ɗakin Allah, wa annal masajida lillahi, guri aka ɗauka aka ce an bawa Allah a je a yi sallah. Wannan mutanen suka kafa ƙawan zuƙa saboda neman kuɗi ko haya hata hata da mato adu, suka ce sai sun siyar. To tunda musulmai suka sai gurin, bari mu gaya masa abin da Qur'ani ya ce. Allah subhanahu wataala ya ba mu
Masallacin da kake magana masallaci ne na Idi. Abin da ake ni na faɗa a nan ya fi sallar da ake yi.
To ka tsaya magana.
Sallar da ake ta farilla sau biyu a shekara, abin da ake a gurin na kasuwanci shi ma ai jihadi ne.
Su waɗannan Shi ne ga nace ka tsaya maka Magana suke yi gurin nan sallah su biyu ake a rana.
Ko ilimin ka bai kai gurin ba. Na magana jihadi ne shi ma ai.
Kowa ya san in ka taba zuwa kai the problem, in ka taba zuwa aikin haji, filin Arfa akwai abin da ake ce ne filin Arfa, fili ne fital. Saudiya kuma suna da ƙarancin
Tun da ga abin da ya shafi harami har Hilton da ya zagaya shaguna ne da hotel hotel a harami.
Ka ji abin da Ka ji abin da jagoran sai faɗa. Wannan magana da yake faɗi ba daidai ba ne ba. Ni Saudiyan nan na je ban yau ma da kamata ina Missing flight ne.
Ba ta maka amfani ba.
Magana da suke ɗakin Allah da suka ce shaguna da Saudi Hilton da Darul Tauhid da Zamzam da ya kewaye shi, wannan gurin tun kafin guri ya ginu Wannan gurin yake kuma kullum masallacin shine ake ƙara expanding din shi, ake buɗa shi har ya zo yircin wannan shagunan. An suna magana so biyu ake sallah a shekara, filin Arfa so ɗaya ake amfani da shi a shekara. Kuma haka hukumar Saudi Arabia ta bar wannan gurin diman da'iman, sai shekara shekara ake zuwa ake ibada a nan gurin. Fili ne tarwar filin Allah ta'ala, wanda wani alhajin ma idan ka fita daga himarka ba za ka ganta ba har ka dawo, saboda tsabagen girman gurin. Su ba san darajar kuɗi ba, siyar ba. Su musulman da suka siya wannan gurin, Allah subhanahu wataala yake ba mu labari a cikin Suratul Hujurat, yake cewa lokacin da wani ya zo ya kawo maka tallan wani abu, ko ne ya baka labari akan wani abu, ko ne ya ce ma kai kaza, Allah ya ce ka bincike, saboda kar da ka baya bacin ka zo ka zo kana da ka sani. Sai da muka faɗa musu kar su siya, sai da suka zo suka siya. Kuma mun san yadda aka yi harkar ai, nawa nawa suka je suka siya. Abin da aka ringa sai da shi a lokacin nawa ana sai shi naira miliyan 6, naira miliyan 7. An filin Allah, an filin gaske ne. Mutum nawa ake sai da gida a jihar Akwari? Billions billions ake sai da shi. Amma mutane ne sun yi san rai, mutane ne masu neman abin duniya ta ko ina. Su dai ko asibitin Murtala a jihar Kano za a sayar, an yanka sai kana sun siya. Da haka wanda ya siya ya san abin da ya siya. Sai muka ce in ka siya, a ina ka sa kuɗin? Gwamnati tana da haƙƙin ta daga gwamnati kayan kadarar gwamnati siyar. Amma ya ake yi? Lokacin Injiniya Dr. Musa Kwankwaso da yake so ya sai da duk GP din jihar Kano, me yayi? Sai ya gaya wa Kano State Investment. Kano State Investment ta yi liaising da housing, duk wata ƙasar jihar Kano wacce ba amfani ake ta ba a sai da ita. Wanda zai siya ya je investment ya karɓa account number na jihar Kano, ya je ya sa kuɗin nan a cikin account na Kano State.
Su a wani asusu aka sa nasu?
A Wafa suka canjo dala suka yi suka bar a gida.
Shazali.
Wata aka ja ka ba.
Da farko Ina zuwa.
Mu duk wanda mu Wai kamar in karasa mana.
Ai,
A ban gama ba. Lokacin da aka ce a zo a sai da guraren GP GP, Abba Injiniya Abba Kabir su a gidan gwamnatin jihar Kano yake, Kwamar Aminu Abdulsalam a gidan gwamnatin jihar Kano yake. Ba ko Fir'auna ya bai sai tashe su ba. Lokacin da za a ce fanar da wannan guraren, sai aka ce duk wanda yake buƙata ko yake ciki ya je Kano State Investment, ya je ya karɓi tela, in ya je ya je ya biya. Ta haka duk wanda ya zo su Injiniya Abba Kabir, duk wanda ya sai gwamnatin ka dukiyar gwamnatin jihar Kano a zamanin Kwankwaso ya sai halak, saboda kuɗin an sa shi a single treasury account na jihar Kano. Su kuma waɗannan mutanen, wani ne ya je Wafa ya canjo dalar shi aka ba wata ko aka ba wani.
Wai dan A Wafa kuka yi sannan ku
Ya faɗi da aka bo.
Ali Shazali, ka ɗauko misali.
Kai ka ji tsoron Allah.
Alal misali, ai kai da cewa ka tsoron Allah, kai da kawo kake kare azzalumai. Duk mutumin da ka sani ko arna ya da an yi zalunci da ba addinin mu ɗaya ba. Kuma duk mutumin da ya zo ya ce maka ba a yi zalunci a wannan abun ba, ina ga ya manta irin yanda shugabanku ya yi habzi da su. Har yau gidan da Kwankwaso yake ciki fili ne na gwamnati, gida ne na Audu Bako, ka je ka tambaya. Har yau na gwamnati ne ya gida a gurin. Har yau gidan da gwamnan ku na kai Abba Kabir Yusuf yake gidan gwamnati ne, filin gwamnati ne. Har yau ka je ka duba bayan Daula inda aka gina shagunguna ake shagali, Kwankwaso ya gina gidajen haya ya mallaka wa kansa a bayan Daula. Ko da 'yan jarida suka yi man magana wai dariya yi. Kuma za mu zo in Allah ya kawo Gawuna, wallahi sai an je an ɗanɗana masa irin azabar da ya ɗanɗana wa al'umma bijayi sai da sadati, sai an sa gireda an yi fata-fata da wannan gidajen nasa.
Amma fa Kajuwar Kale ya ce kuɗin an sa a asusun gwamnati.
Ka rabu da shi, Makaryaci ne. Ni na fi ka sanin waye Warkal. Ba mutumin da ya zo zaman farko ma tashi me ya ce maka? Ce maka fa shi ba dan Kwankwasiya bane.
A'a,
Wanda yake ƙarya yake, wanda ya ce ba dan jam'iyya bane.
To yanzu
So da ni kaga ga 'yan Kwankwasiya
Kwankwasiya kawai yake.
Ni Kwankwasiya nake, banda jam'iyya ne.
ba za maka wani abu. Wallahi tallahi ga 'yan Kwankwasiyan mamujiya ce. Ba sa ƙaunarsa. Ba an gaya maka.
Duk aikin da ya musu.
Wallahi ba sa ƙaunarsa.
To me yasa?
Akwai dalilai.
Me na dalili?
Amma tun da ka buƙaci dalilai, zan tisa maka su wallahi.
To amma
Na farko, ɗan Kwankwasiya ko Kwankwasa ka je gabansa ka ja aya, zai ce kaka ƙara, saboda kaka karya masa zuciya. In kuma yana yi, ka gaya mun wanda malami ne yake zuwa gaban jagoransu ya ja aya ya fasara. Ka gaya mun na jikinsa suwa bara ban gaya mana yayi wani magana guda ɗaya.
Kariya ba.
Kana ji, yayi magana ta kalaman ta da zaune tsaye. Alƙalai guda uku suka zauna a can ba suka ce wannan ƙungiya mai kama da ƙungiyar 'yan ta'adda. Tun da muke a APC, ka gaya mun wanda ya taɓa fitowa ga daga ya ce zai yanka alƙali. Ka gaya mun a APC wa ya taɓa fitowa ya ce sai ya sai kai mu fa fa wani tumbule katan banza aka samu ya hau saman mota ya je ya ɗirka ɗirkarsa, an koro shi daga aiki, ya dawo nan gurin an danka masa asusun mu na jihar Kano zai mana fata-fata da shi. Wai aka ɗora shi a saman mota yake cewa zai hura usar a zo a yayyanka mu. Wannan ba ɗan ta'adda bane? Nan aka samu fa SA ya zo ya kalaman ta'addanci saboda yana ji da gwangwan. Yanda ake sara mota ya tunana ka za a sara mutane, yanda ake sara jiragen ruwa da ake zargi mai gidansu ya turka dirka ya kai sun sassara, yanda suka sara Nitel alaji. Wayannan mutanen sun wa Najeriya, ba ma Afirka suka yi wa barna, domin sun je sun yi kace-kace da Nitel. Muna da wannan kundin, ba wai yau muka fara siyasa ba. Wala Allah Warkal, kana zuwa kana kare mutanen da ba alheri bane da aya Allah. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah.
Na faɗa wa duniya kuma na ba da shawara.
Warkar da me zai warkar?
Akwai mutane da suke cewa ba na ba wa Warkal shawara, ka ji tsoron Allah a duk abin da za ka yi, ka sa Allah.
To wanda suka sai filin masallacin Idi, bacin Injiniya Abba Kabir ya ɗaure su a duniya, wallahi sai shari'a da Allah. Ba in aka ce abu na Allah ne an ban mishi, ku ban mishi. Amma kayan Allah suka yi suka siya, duk girman kafiri ba kai suka daga coci je siya ba. Amma saboda mutanen nan ba sa kishin jihar Kano, ba sa kishin addinin musulunci, suka je suka siya, suka je suka yanka ɗakin Allah. Amma wannan daman already Abba ya riga ya dire din wannan magana, kuma kake ta siyasa ita siyasa.
Wallahi Shazali, na rantse da Allah, a yanzu gun da aka rushe, ilahi lazi wiwi ake siyarwa. Ga abokina Diza yana zuwa unguwar. Na rantse da girman Allah, yanzu can ba ce ta kwacen waya gurin. Ci gaba ne a jihar Kano ko ci baya?
Yau su Yanzu
Ka rushe guri, wai kuma yanzu maganar da ake yi fa, wai za su yi shaguna a gun. Sai ku yi shagunan mu gani.
Baka da abin da ya faru ba.
Shaguna sai dai ku yi a gidajen ku wallahi.
An zo an yi aiki, a zo a gyara jihar Kano, a tsaftace tarbiyyar yara, saboda hadisin manzo Allah ya ce
To duk bayan da wallahi yan Kwankwasiya ake kama.
Kullukum mas'ulun Amma yanzu karuwai da yan shaye-shaye da barayin waya cewa suke alhamdulillah da ba ta dawo, wai da ba ta dawo, daga cewa an ba Gawuna a tribunal.
Da hannu na mutum shida da kamo a matsayina na wallahi mutum shida da Kun je ku Ƙarshe ku kuka gina musu dandali, har akwai wani layi da ba a iya keta.
Wai da ba ta dawo.
Na rantse da buwayar Allah, gurin nan in ba sai da wiwi ake yanzu haka ba, Allah ya tsina. Ko yanzu ka dauken in tara tai an sa kafiyu a gurin. A jihar Kano fa ake wannan maganar. Idan gwanda Allah ya sa wannan Siffin tsayayye ne, wayannan mutanen terrorism za su zama mutanen da alƙalai suka yi musu stampi da yan ta'adda ne. Alƙalai fa uku ba ka fa alƙalai sanin ya kamata.
Yanzu Tsakanin Kwankwaso da Ganduje, waye wani ritaya?
Eh? Haba Alaji, wa yake magana wa Kwankwaso, Alaji?
Tsakanin Kwankwaso da Ganduje, waye wani ritaya?
Wa yake magana Kwankwaso? A ƙara masa makarabai masu daga idan mun dace.
Na riga na ba da shawara, wannan shawarar na riga na ba da ita saboda wata 5. Lokacin da na ga ana ta hare-haren a ɗauki mai gidan mu saboda yana ƙanshin da ɗan goma a kai shi. Na ce musu idan ta tabbata cewa a federal government an fa ƙaunar mai girma Abdullahi Umar Ganduje, to su da gida su team up domin su taimaki mutanen da suka taimako su. Muka ga cewa ya kamata mai girma Abdullahi Umar Ganduje, in an fi son shi a federal government, to kamata ya mai girma da Musa Kwankwaso ya da jihar Kano ya team up da mutanen da suka taimake shi. Muna ganin hakan sai ya fi mishi kwanciyar hankali, kuma sai ya faɗa gare shi a siyasa. Amma suka abin da suka yau, gashi na sun zo sun wulla jam'iyyar tasu ta NPP a cikin ruwa. Shi yasa nace ni ba dan jam'iyya ba ne ba, amma dan Kwankwasiya ne. Ina kare mararan Kwankwasiya ba da kowa ba, saboda Kwankwaso ya mai da son of nobody, ya mai da shi somebody, ya gina gari, ya gina university, ya
Allah dai ya mai da su, amma in dai za a biya ta mulkin Kwankwaso ya da mani.
Sula
Kuna ku aido, kuna ku aido ku kai su.
To wai mu da muka yi sallar shiga musulunci, kowa ya san Dr. Abdullahi Umar A jihar Kano aka yi.
So aka kai da wannan.
Ai, ku Alhaji, ka Wai tsaya, Alhaji, Da Allah ka tsaya, ga wani abun dariya.
Yanzu wannan in ba a wasa ba a Supreme Court, a wallahi sai na yana da aure, wallahi sai na sai giya. ba ta shi daure shi. Bi jai shugaba Rasulullahi.
Kana ji? Wanne wace kujera?
Kujerar Injiniya Abba Kabiru.
Wallahi tallahi mulkin gidansa ma ya gagare inda zai ci gaba da irin wannan tukin.
Ai ba dan rantsuwa ba sunna bace a Kwankwasa, zan ce maka kun riga kun tafi har abada ba ku da.
Allah. A to mu dana rantsuwan manni da kai.
A to ai mu Kwankwasa Mu Kwankwasa muna da tsari, ba ma rantsuwa, amma muna
Mu me? Muna da tsarin me? Sai kun tambayi jagora ko?
To yanzu dai ba wanda ya wani ritaya, ana diro kenan.
Haba Alhaji, kana ji fa igaya ma yace ya ba da shawara an kiji.
Ai shawara ce wannan.
Yace sun ɗauki jam'iyyar su sun tsindima ta yanzu a ruwa, kaga su suke ruwa. Alhaji, duk duniya duk wanda ya ce maka wai yanzu tsaka ga shugaban fa jam'iyya ne na ƙasa fa.
Na ruko acting chairman.
Me na Alhaji, an nada minista ma ya masa haka.
Ko baka da turanci? An zana makarantun.
Haka ne, ku yan jarida ne, an nada minista ma ya ce madiga kin kurɓi kunuja inan. Allah wallahi ta tallata yan ja. Aka ajiye ta a gefe. In ba wanda ya isa a ƙasa ba, Alhaji, waye zai cire sarki? Alhaji, ya cire gwamna, ya cire minista.
Amma dan baba, yanzu an ce wasu gwamnoni sun fara yin wani taro na sirri, za su dora Yahaya Bello akan kujerar shugabancin jam'iyyar.
Alhaji, a'a, magana ake ta Wai tsaya. Albishirinka.
Daman ba su
Kai, albishirinka.
A misali haka ne ko kuwa?
Ina zuwa, a'a. Dan tsaya an gaya ma wani abu. Ai jita jita da zaune gari banza ke yada, ku yan jarida bai kamata ku kama.
Amma yan jam'iyyar ku ta APC su suke fitowa suke batun wannan.
Ka bani na kai ka. Ganduje tsaya dan Allah, Ganduje ya nemi shugaban jam'iyya?
Ganduje mai girma Bola Ahmed Tinubu ko wanda yake sai ya bi shi.
A'a, dan Allah ya nema. Ya nema. Allah ya ce zo ka yi. Na rantse da Allah, idan duk duniya za ta taru, ai ka ji rayin tawakkali.
A'a, ba Allah ya ce ba abin da ya A to me ya da Allah da Ganduje?
Kuna da ƙarancin tauhidi.
Me ya da Allah da Ganduje?
Ina waɗancan maganganu na 'ya'yan jam'iyyar APC da suke cewa daga Kano suke cewa Yahaya Bello suka
Me Allah?
Ake cewa wannan ya Bello. Wace magana ka ji ana yi da wani ya Bello?
A matsayin shugabancin jam'iyya, 'yan jam'iyyar ku ta suke wannan.
Ka da Allah wannan yanke ka gaya mun mutum da ya ce kamar wani ya zo ya tallata ya Bello.
Su waɗannan
Ni da hujja nake abu. Ka san Allah ba ko Allah baya amfani da waiwai. Zahiri yake amfani da ita. Sai ka ce irin ɓangaren suwa ne sun ce sai ne. Magana ake ta shugaban jam'iyya. Tunda ake ba a taɓa yin shugaban jam'iyya tsayayye da kake na jam'iyya irin da ta Abdullahi Umar Ganduje ba. Tun daga lokacin da na rantse da Allah aka ce yau an sa kafar wando ɗaya da Kwankwasa da Ganduje shekara 7. Shekara 7 da aka yi babu daɗi. Kwankwasa bai taɓa yin wata 2 bai zo ya yi wa Ganduje zagin alaɗe na uwar mai ƙarya ba. Ya ce masa wannan, ya ce man wannan, ya ce man wannan, kuma shi daɗi na da shi.
Magana ka baba babu yawa, babu daɗin ji. Da idan fara ɗan jefowa labarin da muka ji shanya madugun naku ko dinga yi. Ina roƙon Baba Ganduje ya haƙuri, ya tsahirta, ya ƙyale su haka. Tasa ba irin kuma wallahi tunda Kwankwaso ya rabu da Ganduje, wallahi ya daidaice a siyasa. Ka gaya min wace nasara Kwankwaso.
Haka ne.
Na rantse da Allah, tun da ya rabu da Ganduje bai ƙara yin nasara ba.
Ba gashi Abba ya ci gwamna ba.
Alhamdulillah, da haramtacciyar kuri'a. Magana ba ake ta idan ya je sufurin ma Allah da gidan ɗan kan da zai kake wannan magana.
A wani dalili?
A to baka ga abin da suka yi ba ne? Alƙaliyar ma da aka yi mata ɗan hali.
Dan ba Saboda yanayi na lokaci, me ya saƙonka a daidai wannan gaba in
Dan littafin ta aka ɗauki. Alhamdulillah, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kai wa Allah, kai wa Annabi, aikinka na farko a jihar Kano ka gina islamiyya tamfatsetsiya. Ire-iren wayannan yan kwankwasiyar da suke fitowa, akwai wani yaro da ya dinga sabo, zan iya nuna masu screenshot ka gani. A jaddada musu imaninsu kamar yadda Ganduje ya saba yake musuluntar da ma'arna su da musulmai. Wayannan yan kwankwasiya a musu wankan tsarki, da yawansu akwai wayanda jahilci ne ke damunsu, a mai da su ciki siyasa muke. Amma ga Warkal na abokina ne, duk inda zan taka in tafi a duniya zan tafi da Warkal, har wajen ƙasar nan za mu iya muna iya taka mu tafi da shi. So siyasa daban, mu'amala daban. Duk inda ka sani zan ɗauke shi. Wani zubin haka zai sani a gaban mota iya sharo ƙarin su ta kwankwasiya, da yake ni Allah ya min raunin zuciya da imani, da in na ji zalunci wallahi kuka ne yake kama ni. Haka ina tafa ina kuka, wallahi har tishu muke ajiye a mota saboda kuka, saboda ni ba na son zalunci, shi yasa ba zan yi kwankwasiya ba. Shi ma kuma alhamdulillah Allah ya fara yadda da shi, dan wallahi tallahi ya gane gaskiya.
Ya fara tahowa.
Wallahi ya gane gaskiya Warkal.
To Warkal,
Kawai tallan gunkin Annabi Ibrahim yake kwankwasiya.
Saƙona na ƙarshe.
A tallan gunkin Annabi Ibrahim yake kwankwasiya. Ka san tallan gunkin Annabi Ibrahim? Wa zai sai abin da ba shi da amfani? Saboda iya musu fit fit fit, su sun sani yasa ba sa ƙaunar su.
To bar Warkal ya bar.
To sako na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano, more especially yara matasa yan uwanmu. To duk ranar da Allah subhanahu wata'ala ya zo asa aka tsaye da wanda ya ci a Supreme Court, Gawuna ba ubana ba, ba ubanka ba, Abba ba ubana ba ubanka ba. Kar ka je ka kona guri ko ka tada hankali ko ka je ka kashe wani. Saboda idan wani yana takama zai tura ka je ka a kashe wani, to ka fito da ɗan shi. Idan wani yana takama ko an kama ka zai je fito da kai, so akwai kotun Allah. Allah subhanahu wata'ala kuma ya faɗa mana wanda ya kashe da gangan to ya san makomashi. Da haka mu fawwala Allah, Allah subhanahu wata'ala baya sabon aiki, ya riga ya gama zaɓen wanda zai mulki jihar Kano tsawon shekara 3, tunda yanzu Abba ya riga ya ɗaya. Idan Allah subhanahu wata'ala Allah ya bawa Abba shikenan mutane suka ba. In Allah subhanahu wata'ala kuma yasa aka saka ta faru, to dama Allah ya riga ya faɗa mana wasa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, sai mu ɗaukar dara kuma mu bawa Allah kuma ya jihar fatan alkhairi, Allah ya saka shi fa alkhairi.
To siyasa ba da gaba ba, ai musabaha waye mai gidan wani.
Ma ita ce abin da ya Eh, ni ne gatan sa wallahi, muna barin garin.
Yanzu ma na je na sami abinci wallahi.